Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da al'ummar Najeriya ke tsaka da jin takaicin yadda ake shirin kashe dubunnan miliyoyin nairori wajen jin daɗi da more rayuwa a fadar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. A yanzu haka shugaban ya yunƙuro domin daƙile ƙudurin kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki kan shirinsu na yin ƙarin kuɗin wuta ga kwastomomi abokan hulɗa. Masana a fannin tattalin arziki sun ce babu yadda za a yi al'amura su daidaita a wannan ƙasa, matuƙar waɗanda aka damƙa wa amanar jan ragamar al'umma ba su rufe wa kawunansu ƙofofin wanzuwar cin hanci da rashawa ba. A ƙoƙarinsu na nuna fushi kan abin da suka kira cin zarafi da jami'an 'yan sanda suka yi wa jagoransu na ƙasa Joe Ajaero. Mambobin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da takwararta TUC sun rufe mashiga da fitar ababen hawa da ke filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Bari mu faro shirin a wannan rana da batun wani yunkuri da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi na daƙile kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki kan ƙudurinsu na ƙarin kuɗin hasken wutar lantarki ga al'ummar ƙasa. Ministan wuta Mr. Adebayo Adelabu ke wannan albishir cikin wani jawabi da ya gabatar ga manema labarai a birnin tarayya Abuja a Laraba da ta gabata. Wannan ƙoƙari na shugaban, a cewar ministan, ya biyo bayan la'akari da halin matsi da takura da al'ummar ƙasa ke ciki tun daga lokacin da aka janye tallafin man fetur, baya ga tashin gwauron zabi da dalar Amurka ke yi, wanda hakan ke ta'azzara hauhawar farashin kayayyaki a faɗin ƙasar. Ministan ya ce duk da muna sane al'umma na shan wutar a farashi mai sauƙi, amma babu yadda za a yi a wayi gari lokaci guda da ƙarin farashin. Bayan kuma gwamnati na ci gaba da biyan kuɗi a matsayin tallafin wuta da nufin sauƙaƙa wa al'umma. Wanda idan da za a ce a dinga biyan kuɗin bisa ƙa'ida, babu ko shakka sai an biya aƙalla naira 130 zuwa 140 kowane kilowatt a maimakon naira 70 da ake biya a yanzu. Hakan kuwa, a cewar Minista Adebayo, ya biyo bayan yadda ake amfani da kaso 75 zuwa da 80 na iskar gas wajen samar da hasken wutar lantarki, wanda kuma farashin gas ɗin na yin sama a duk lokacin da farashin dala Amurka ita ma ta motsa saman. Wannan da ya batu ne da ke zuwa a lokacin da al'umma ke tsaka da kukan yadda fadar shugaban ƙasar ke shirin kashe waɗansu dubunnan miliyoyin nairori wajen siyan motoci da gyaran ofisoshi, a lokacin da shi kuma talakan ke ji a jikinsa, tare kuma da ɗora alhakin halin da ya samu kai a wuyan sabuwar gwamnatin ta jagaban. Wataƙila dalili kenan da 'yan gwagwarmaya irin su kamar Isha Gandun Albasa ke ganin wancan yunkuri na gwamnatin ba shi da wani tasiri ga 'yan ƙasa. Tun da dai a cewarsa gwamnatin ta fi kowa sanin hanyoyin da za ta bi wajen fidda talaka daga ƙangin rayuwar da yake ciki a wannan lokaci.
Sun fi kowa sanin hanyoyin da za a rage wa talaka raɗaɗin da yake ciki. Ka ba shi wuta 24 hours, wannan ba zai rage masa yanayin da yake ciki ba, ba zai hana shi ko ya rage masa wannan raɗaɗin da yake ciki ba. Babu abin da zai rage masa, illa ma sai dai ka ce ƙarshe ƙara taɓara za a yi da, saboda ana samun wuta 24 hours, yaran mu kullum za su zamo suna zaune ne a gida, in ban da kallo babu abin da za a yi, sai dai a caja waya, a zo a yi ta danne danne. Kaga wannan kwakwalensu ma zai taɓa. In har da gaske gwamnatin tarayya take tana so ta rage wa talakan Najeriya raɗaɗin da yake damunsa, abu na farko da za ta yi masa shine ta dawo masa da subsidy ɗinsa na man fetur. Zai mutukar taimaka masa, domin yana ɗaya daga cikin abin da yake da alaƙa da harkokin gudanar da rayuwar talakan Najeriya, musamman harka ta sufuri, musamman harka ta manyan kamfanoni da suke amfani da fetur, musamman hanyoyin da talaka yake iya gudanar da harkar rayuwarsa. Yana da ta'ammali da Harkar man fetur, dawo da subsidy a ɓangaren man fetur zai rage wa talaka raɗaɗin da yake ciki fiye da yadda ake tunani. Abu na biyu kuma, idan gwamnati da gaske take, ta yi ƙoƙari ta dawo da martabar naira. Idan naira ta dawo da martaba, ina mai tabbatar maka za a samu sassauci na yanayin tsadar rayuwa da talakan Najeriya yake ciki. Amma wai ka ce ka dawo da subsidy a ɓangaren wuta, nawa ne adadin kuɗin da aka sa wutar lantarki? Ina kuɗin suke? Duk waɗanda aka sa wasu ne suke kwashewa. Wanda hukunci aka yi wa waɗanda suka kwashe? Ai 'yan Najeriya ne, kuma an san su, babu wani bare wanda kuɗin ba ta hannunsu ya shiga ba. Babu wani bare, 'yan Najeriya ne, an san su kuma an san me suka karɓa. Kamata yayi a neme su a karɓe wannan kuɗin da yake hannunsu waɗanda suka yi almundahana na ɓangaren wutar lantarki, ko dai a dawo da shi a gyara wutar lantarki, ko kuma a je a gyara refineries da muke da su a ƙasar Najeriya. Wannan zai taimaka. Amma in dai ba haka aka yi ba, ba a yi hukunci ba, sai dai a yi ta zance a ce an yi kaza, zai zama tamkar ana yaudarar talakan Najeriya ne. Kana kallo yadda talakan Najeriya yake yin rayuwa, shi kadai mutuwa yake yi saboda tsananin da yake ciki, musamman na tsadar rayuwa. Duk wani abu da zaka ɗaga wanda ya shafi talakan Najeriya a cikin tsanani yake. Ya kake so talaka yayi? Su kuma suna arzuta kansu. 'Yan majalisu da kake da su, kowanne ya yi shiru, ya kasa fitowa ya taka wa gwamnatin tarayya birki akan abin da yake faruwa. Sun zama 'yan majalisu kawai na ɗauki ɗora, duk abin da aka kawo musu za su ɗauka ne, za su ɗora, sun amince. Wannan ba shine abin da talaka yake buƙata ba, ya samu sassaucin rayuwa.
Yayin da masu amo da muryar malam talaka irin su kamar da shaganin albasa ke wannan batu, daga fannin masana tattalin arziki kuwa na ganin babu wani abu da ke gigita al'amura a wannan ƙasa sama da yadda cin hanci da rashawa ke ci gaba da samun gindin zama a tsakanin mutanen da aka damƙawa amanar riƙon ƙasar. Farfesa Kabir Isa Ɗandago na takaicin yadda masu riƙe da madafun iko ke amfani da damar da suka samu wajen yin babakere akan dukiyar al'umma. Ko da yake farfesan ya fara da bayyana mana waɗansu alamomi da ke bayyana ga shugaban da rashawa ta yi wa katutu.
Duk mutumin da yake da shugabanci a hannunsa ko ke neman shugabanci, ya zama na cewa ba shi da ban girma ga al'umma, ba shi da tausayi ga talakawa, ba shi da gaskiya. In ya sami aka ba shi damar yin mulki, zai nuna rashin gaskiya ne, zai rashin adalci, kuma zai rashin amana. To kaga wannan mutumin kwata-kwata bai dace a ce an ba shi shugabanci ba a kowane mataki. Kama abin takaici, a Najeriya waɗannan abubuwa guda biyar sun zama su ne hanyoyin samun mulki da kuma dawama akan mulkin. Sun zama su ne hanyoyin tara dukiya da daɗa bunƙasa dukiya, daɗa azazzalata. Sannan kuma sun zama su ne hanyoyin da za ka bi a gama kafi ƙarfin doka ko ƙarfin dokokin ƙasan. Saboda haka ba yadda za a yi a ce an samu wani ci gaba a cikin al'umma mutuƙar waɗannan abubuwan guda biyar su ne suke jagorantan al'umma, musamman waɗanda suke shugabancin al'umma ɗin wajen halayen da suke gudanarwa a waɗannan shugabanci da suke yi. To za ga saboda wannan matsala ba yadda za a yi a sami kwanciyar hankali a tsakanin al'umma. Al'ummar da babu gaskiya ga shugabanni, babu amana, babu tausayi, babu adalci, babu girma ga raguwar al'umma. Sannan kuma al'ummar da su shugabannin mafi yawansu, ba za ka ce gaba ɗaya, mafi yawansu suna tunanin cewa inda za su dawwama kawai akan mulki shine su ci gaba da yin waɗannan abubuwan guda biyar. In ba haka ba, ba za su iya dawwama akan mulkin ba. Sannan kuma suna ganin cewa dukiyar da suke tarawa, wanda ba wani iya sarrafa ta za su ba, ba za ta dinga ninninkawa ba idan ba sa bin waɗannan abubuwa guda biyar. Sannan kuma suna so a ga cewa sun fi ƙarfin doka, karya doka ko su lankwasa doka da suke so, ba abin da za a musu saboda suna da ƙarfin mulki kuma suna da dukiya. Hasashen mutane na cewa wannan shine babban dalilin da yasa ƙasar nan ta kasa ci gaba akan hanya yake. Kuma in za a yi nazari na gaskiya kuma a ba da bayanai na rashin tsoro, to dole dai mu san ji cewa mafi yawan waɗanda suke mana shugabanci a yanzu waɗannan abubuwan guda biyar suka sa a gaba. Kuma da waɗannan abubuwa guda biyar ba yadda za a yi a samu ci gaba na a zo a gani a tsarin tattalin arzikin kuma wace irin ƙasa ne.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago kenan, masani a fannin tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero a nan Kano. Kuma da yake shehin malamin magana yake ta neman mafita ga rayuwar ɗan Najeriya, wannan ce ta kai mu ga matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka wajen baiwa ɓangaren ilimin fifiko fiye da kowane ɓangare a jihar. Dalili kenan da gwamnan Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf ke shan yabo daga bakin tsohon gwamna Sanata Malam Ibrahim Shekarau kan ƙoƙarinsa na ware kusan kaso 30 cikin 100 ga fannin ilimi a kunshin kasafin shekarar 2024 mai kamawa.
Babu gwamnatin da ta taɓa ba da kaso mai tsoka. Duk da dai a wurin ka na ji ban sami tabbas ba, amma na san ba za ka faɗa abin da ba su suka faɗa ba. Kaso 30% na kasafin kuɗi ba ƙaramin hoɓɓasa ba ne, ko federal government ba ta yi. Abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta zayyana, kaso mafi ƙaranci a kowace gwamnati mai son ci gaban ilimi shine kaso 26 cikin kasafin kuɗi. To amma in dai har gwamnati ta ba da kaso 30, to na ganin tila a jinjina musu, kuma na musu murna, ina musu fatan alheri. Ina yabawa, ina yawan jin shi kwamishina na ilimi Kano Haruna Doguwa, ina yaba masa ƙwarai da ƙoƙarin da ike yi. Ina jin sa a midiya yana zagaye makarantu, yana kira ga mutane a fahimci ƙalubalen da yake ciki. Illa kawai zan tunasar da su, duk da sun ba da kaso 30 ɗin nan, kar su tafi su bacci, kar su ɗauka cikin shekara 1, 2, 3, 4 da za su yi za su ga sun magance harkar ilimi. Wato wani malami na yana cewa wato harkar ilimi wata rijiya ce mai zurfi, in ka leƙa ba za ka taɓa gano gindinta ba. Komai ka zuba za ta haɗiye. Dalili shine ilimi yana tafiya ne da al'amarin rayuwar al'umma.
Tsohon gwamna kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya kenan, Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Shi ma dattijo Magaji Musa Gausu, tun bayan don kwafar da jam'iyyar APC tare da gano hanya mai ɓullewa a sabuwar gwamnatin Kwankwasiya ta Abba Gida Gida a jam'iyyar NNPP, Ya ce ba zai kasa a gwiwa ba har sai ya tabbatar wa duniya irin kyakkyawan tanadin da Abba ya yi wa Kanawa.
Muna ƙara godewa mai girma Excellency Abba Kabiru Yusuf. Yanzu ga wasu aikace-aikace nan da ibujiro a jihar Kano. In Allah ya yarda waɗannan aikace-aikace suka tabbata, ɗan jihar Kano ya daina ɓata wa kansa lokaci a hanyar gosulo. Mai girma gwamna ya ware naira biliyan 40 za a yi gadoji guda uku. Ɗaya za a yi ta a 'yan awaki, ɗaya za a yi ta a ɗan agundi, ɗaya za a yi ta a Kabuga. Irin waɗannan aikace-aikace da mai girma gwamna yake ɗaukowa, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi.
Wai al'ummar jihar Kano waɗannan gadoji suke buƙata?
Ai kullun so muke dama Kano ta zama sabuwa, tafi kowane gari a Najeriya kyau da tsari da ci gaba.
Mutanen da suke wajen Kano su kuma wannan hali suke ciki?
Su ma suna nan, an ba da tituna ne wanda zai taɓa rayuwarsu su ji daɗi su ma su abu.
An wanne da wanne?
Abba Kabiru Yusuf ya ware kuɗi, kowace lokal gamman za a yi mata asibiti irin na Hasiya Bayero. Komai da komai a gina musu kuma magani kyauta.
A yaushe kenan?
A wannan shekarar a kasafin kuɗinsa da i, don haka ba abin da za mu cewa Abba Kabiru Yusuf sai dai Allah ya saka masa da alheri, Allah ya riƙa masa. Ƙara godewa Abba Kabiru Yusuf sakamakon irin mukamai da ibamu mu 'yan ƙaramar hukumar Dala. Rabonmu da kwamishina a ƙaramar hukumar Dala shekarar mu 8, amma wannan karan ya ɗauki Ibrahim Ali Namadi ya bashi, ya ɗauki Hamisu Sa'adu Dogon Nama. Mai girma gwamna, muna jiran kuma Galadiman Zanna Ɗayyabu Mai Turare da Siraja Imam, domin su ma duk zakakurai ne harkar NNPP a ƙaramar hukumar Dala.
Malam Magaji Musa Gausu kenan, guda cikin sabbin dattawan jam'iyyar NNPP daga yankin karamar hukumar Dala. Sai dai sabanin Gausun can daga jam'iyyar ADC da Shehin Malami Ibrahim Khalil yau takarar gwamna a zaɓen da ya gabata. Mun karɓi bakuncin injiniya Mamman Raba Gardama, wanda ya zo cike da mamakin yadda sabuwar gwamnatin Kanan ke barin jaki tana dukar taki, har ma yake mamakin masu ganin ƙoƙarin gwamnatin, bayan kuma a cewarsa sun gano ana yi ne domin samun percentage ba wai don ci gaban malam talaka ba.
Yanzu ka duba cewa ana Nana ta fama da abu ɗaya, gwamnati ta kasa gyara matsala ɗaya. Misali yanzu ga rashin lafiya ta taɓa kowane gida, amma an ɗebo wasu kuɗaɗe sabida percentage da ake samu irin 10% da ake cewa gwamnati ko da kin gama kina da kuɗin kike aljihu, amma talaka yana shan wuya.
Sun gyara wancan asibiti na Hasiya Bayero da sauran asibitoci da ke nan jihar Kano. Wannan ba abin ayaba musu ba.
Sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, amma abin ba haka yake ba. Da suna da ruhin addini ba irin wannan aikin za ba. Akwai ayyukan da in aka yi an wuce wannan gun gaba ɗaya.
A waɗannan ayyukan.
Misali yanzu shara da ake ta maganar ta har yanzu tana nan, amma da Malam Ibrahim Khalil ne akan gwamnati ba za ma ka ganta ba, balantana ka ji an yi maganar ta.
Irin wannan ƙoƙarin da shi MD ɗin na REMASAB ɗin yake yi.
Ma Allah saka mai da alkhairi, saboda ba za mu ce baya yi ba. To amma tunaninsu ba a nan gun yake ba. Duk abin da za ka yi taɓa al'umma shi aka fi so. Shi yasa nake cewa ina ɗan Tanimu ɗan Kawu, mu 'ya'yan talakawa ne.
Amma an kaji an ce Alhaji Garba, Alhaji Isa, wa'annan 'ya'yan masu kuɗi ne. Mu talakawa mu muke zaɓe, mu muka san kanmu. Don haka idan mun tashi lokaci idan ya zo, mu duba mu ga cewar abin nan da ake gaya mana gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Amma muka zo ƙarshen lokaci, da Allah mu yi ƙoƙari mu canza da malaman mu, saboda addini ya fi mana komai.
Injiniya Mamman Raba Gardama kenan, ɗan siyasa a gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Sai dai kuma mutan unguwar Daɓai da ke karamar hukumar Gwale sun ce ba su san ana gwamnatin demokuraɗiyya ba sai a wannan sabuwar gwamnati ta Abba Gida Gida. Domin a cewar Musbahu Shado, kimar gwamnatin a idan mutan yankin shine tabbatar waɗansu ayyuka da suka jima suna ci musu tuwo a ƙwarya a wannan yanki.
Mu al'ummar unguwar Daɓai muna godiya ƙwarai da gaske da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da wannan karamci da yawa al'ummar unguwar Daɓai, wanda ya ba da katafaren titi wanda ya taso daga Ƙofar Ka ya wuce ta unguwar Daɓai, ya wuce ta 'Yan Kuje har zuwa bypass. Wannan karamci da wannan daraja da ya kawo a wannan yanki na yankin unguwar Daɓai, wallahi ba za mu taɓa mantawa da irin wannan karamci da mutunci da aka yi mana ba. Kuma muna yi masa addu'a, wannan shari'a da aka sa a gaba, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya tabbatar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Ina so in ƙara amfani da wannan dama in ƙare masa godiya na irin manyan ayyukan alkhairi da ya kawo a wannan lokal government namu na Gwale, da kuma manyan mukamai kala-kala daban-daban da ya yi mana a wannan karamar hukuma. Wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya san darajar masoyinsa, ya san kimar masoyinsa. Lokacin da al'ummar unguwar Daɓai suka fito suka zazzaka ƙuri'a, suka nuna masa ƙauna, kai duk abin da ya kamata domin ya tabbata a matsayin gwamna. Daman ya tabbatar mana cewa in Allah ya yarda zai share mana hawaye da wannan titi mai albarka, kuma yau gashi ya cika alƙawari, domin daman shi karimi ne. Duk abin da ya alƙawari, in Allah ya yarda sai kun ya tabbatar da shi. Ina wa al'ummar unguwar Daɓai godiya ƙwarai da gaske da yadda suka nuna mana ƙauna da kulawa. Maganar kamfen a Gwale Local Government da mazaɓar Kabuga, duk zaɓe in ya zo, in Allah ya yarda zaka ga yadda ake ruwan ƙuri'a. Sai mun tabbatar ma da cewa wannan halaccin da kai mana, mu ma mun saka maka da alheri na halacci.
SSA Musbahu Shado kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a fannin kasuwanci. Da wannan kuma mu tsallaka jihar Jigawa, jihar da Alhaji Karmu Jahun ya zo da saƙon jan kunne ga waɗansu mutane da ke ƙoƙarin haifar da rudani a sha'anin siyasar jihar. Har ma yake ganin sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi wajen kakkaɓe dukkanin masu shirin yin kafar ungulu ga masoyan gwamna ɗan waɗa na hakika.
Mu dai mai girma gwamna Malam Umar Namadi mu muka sa aka zaɓe mu, muka zaɓe muka kuma ba da gudunmawa, Allah ya tabbatar da shi. Wa'anda suke ciki aka samu matsala ta ruɗanin siyasa, muka zo muka baza mutanen nan suka tarwatse, kowa ya kama gabansa. Amma sakaci da tunani irin yadda ya zo aka sake ba su mutanen suka dawo suka kewaye mai girma gwamna. To yanzu abin ya zo yana nema ya sake dawowa sabo. Saboda haka mai girma gwamna da Wali da Alhaji Isa Gerawa, dukka wa'annan mutanen iyaye ne kuma shugabanni ne, kuma dukkaninmu muna biyayya gare su, ba magana rigima a kan wayannan mutanen. Duk wanda ya zo ya taɓa Wali ya taɓa Malam Umar Namadi.
Amma su waye suke kawo ruɗanin to?
A cikin kwamishinonin da mai girma gwamna ya naɗa aka samu waɗansu suke amfani da damar su suke so su kawo ruɗani.
Waɗansu ba su da suna?
Amma mun yi magana tuntuni ake cewa ba haka ba ne. To yanzu muna nan muna bibiya, da ranar da muka kama wannan lissafin ya canza, to gaskiya za a kwashi da.
Shine waɗansu ba su da suna?
An ce ana bincike, to a jira sai abin ya tabbata sai ka zo ka ce wani
Amma matsayinka kai nawa kake bincike?
Ai mu ba baki ba ne, mun kafa kwamiti na mu ne elders na gidan Malam Umar Namadi, mu muka sha wahalarsa, mu aka daddaure mu, aka ci amana mu saboda shi, kuma mun gode wa Allah da Allah ya bar mu da ranmu da lafiyar mu har muka kawo yanzu muke ba da gudunmawa.
Kuma dama kun masa haka ne saboda ku zo ku dinga magori kuna cewa ko kasa aka zaɓe shi da jinin ku da waye.
Ba gori muka yi mar ba, mu shawarwari muka zo da su akan ya tsaya ya gyara matsalarsa da wali.
Matsalar?
A turo mutane ana sukan Alhaji Isa Gerawa da Wali da mai girma gwamna Malam Umar Namadi da shi kansa Bello mai Sudan tafi dan Dutse, to uwa ɗaya uba ɗaya ne mu, duk wanda ka taɓa a nan ka taɓa mu.
Da kalaman dattijan siyasa a jihar Jigawan Alhaji Karamu Jahun, mu dawo nan Kano domin ɗaukar saƙon takwaransa. Wato sarkin yaƙin sanatoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka Ɗanbatta. Sai dai fa a wannan karan Garkan ya ajiye aƙidar siyasa jam'iyya, ya kuma tsallaka sanatoriya ta kudu domin yin abin da ya saba, wato ya ba wa sanatan yankin bisa nasarar da ya ce ya samu a kotun ɗaukaka ƙara a cikin wani salo kenan na ko da naka kaso na ƙwarai.
Dole in yaba wa Kawu Sumaila mai imani na gaskiya, wanda hi ne 2019 aka yi firamare election a Santoriya ta Kudu. Hi ya ci zaɓen, aka murɗe, aka zo gidan gwamnati aka rubuta, amma ya bawa Allah ya haƙura, bai je kotu ba. Sannan ya ci zaɓen ɗan majalisar tarayya har an rantsar da shi, aka yi sanyan da aka yi a cikin Gandujiya, aka murɗe mar, aka bawa wani yaro. Sannan ya haƙura ya bawa Allah, bai je kotu ba. Sannan aka zo 2023 za a kuma sake zaɓe, aka nuna hi ɗan bora ne, bai sai ya tsaya sanata ba, duk abin da zai yi ya yi. Sannan Kwankwaso ya kira wahi a cikin jam'iyya yar wata 6, saboda me mutum ake zaɓa, ya tsaya aka yi zaɓen, ya ci zaɓen, ya kada Kabiru Gaya. Kabiru Gaya ya fito da bakinsa mai daraja ya ce ya bawa Allah, saboda so huɗu na cin zaɓe, so ɗaya aka yi ƙararsa, so uku ba a yi ƙararsa ba. Don haka yana taya Kawu murna ya bawa Allah, a a baki ne bai je zuci ba. Saboda haka Kawu Sumaila, kai wa Allah godiya. An yi zaɓe a sakandare kaka da hi, an je kotu ta farko kaka da hi, an je kotun Allah isa kaka da hi. Da kanka baka ce ka bawa Allah, aka zuga ka za ka zo ka kwata a wajen Allah, kuma ya ƙi kwatuwa.
Da yake Alhaji Sani Garka ɗan batan magana yake kan nema wa kai makoma a kotunan zaɓe kan shari'o'in da ake ci gaba da tafkawa biyo bayan zaɓen da ya gabata. Hakan ce ta baiwa Dr. Gali Mustapha Tijjani damar yin godiya bisa nasarar da ya samu a karo na biyu akan masu kalubalantar matsayin da yake kai na wakilcin ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi, Albasu a zauren majalisar tarayya.
Babbar kotu, kotun ɗaukar ƙara ta Court ya tabbatar da mu halartattun wadda al'ummar Gaya Ajingi Albasu suka zaɓa. Muna ƙara gode ma al'ummar Gaya Ajingi Albasu da dukkan mutanen da suka taya mu murna, suka taya mu addu'a. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Alƙawarrukan da muka ɗauka, muna ƙoƙari a ƙara taya mu da addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu ikon sauke waɗannan alƙawar. Mutanen da suka yi mu ƙara, Allah ya tabbatar da su yau ba su suka ci zaɓe ba, Allah ya tabbatar da mu ne muka ci zaɓe. Muna roƙon Allah, ran da Allah ya tashi karɓar wannan dama da ya bamu, kada ya sa mana desperation na irin waɗannan mutanen da suka yi mu ƙara. Allah ya sa mana mu yarda cewa wannan mulki na Allah ne, ƙarshen sa ya zo, kuma mun haƙura, domin su lokacin da Allah ya ɗauko ya basu sun manta da cewa ba su kai matakin da za a basu ba. Allah ya zaɓe su ya basu da suka yi mulki suka ɗaukaka kansu, suka manta da lokacin da suka zo su ba su ba ne, wasu ne Allah ya basu wannan dama da Allah ya bamu. Suka so su shiga ta bayan gida su ƙwace wannan kujera, su hana mutanen Gaya Ajingi Albasu damar da suka yi zaɓe sahihi. To amma Allah Ubangiji ya ƙarfin su, ya nuna musu shi yake bada mulki, ya ba mu nasara a zaɓen da aka yi, kuma ya ba mu nasara a kotun farko, kuma yanzu ya ba mu nasara a kotu ta biyu. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai mu godiya.
Dakta Gali Mustapha Tijjani kenan, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu a zauren majalisar tarayya. Irin wannan nasara shi ma wakilin ƙananan hukumomin Ungwaggwadon Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, ya samu. Nasarar da shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Ungwaggo, Honorable Adamu Musa Bacirawa, ke cewa ba su da bakin magana face godiya ga Allah da kuma jinjinawa waɗanda suka yi uwa da makarbiya har wannan nasara ta tabbata.
Babu abin da za mu yi illa mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana ta yanke wannan hukunci, wanda kotun appeal ta tabbatar da abin da mutanen ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir suka zaɓa. Honorable Sani Adamu Wakili a matsayin ɗan majalisa. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayensa. Muna godiya ta musamman ga jagoranmu wanda muke koyi da shi a siyasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan muna gode mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a bisa ɗawainiya da suke da al'ummar jihar Kano a wannan dama da aka samu. Kuma muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya riko da hannayensa shi kansa mai girma gwamna. Kuma yana tabbatar ma da cewa wannan so taɓa ne duk abubuwan da baya wanda ba haka ya kamata a yi sa, gashi Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da gaskiya tana ta bayyana. Amma Allah cikin hukuncin da har yanzu na akwai shari'a tribunal, akwai mutanen kirki da yawa a ciki. Gashi yau Allah ya tabbatar da abubuwan da Kano suka zaɓa shi ke tabbatuwa a waɗancan kotuna. Kuma insha Allah ta'ala yana tabbatar ma da cewa ko ba ma yi da izinin Ubangiji, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine zababben gwamna insha Allah, kuma sai shekara 8. Kirana da magoya baya bai wuce in ƙara neman addu'ar su su ci gaba da yawa mutanen nan da aka zaɓa dukkanin su, tun daga kan ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanatan mu da gwamna, a ci gaba da yi musu addu'o'i. Ko yanzu ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kaga dai yadda abubuwa suke tafiya a jihar Kano sabanin yadda aka yi baya shekara 8 ta yau, gashi wannan watanni 4 masu albarka abubuwa duk sun canja, kowane mutum ya shiga hayyacinsa. Wannan ba ƙaramin abin nan bane.
Honorable Buliya Adamu Musa Bacirawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Ungogo. Sai dai kuma duk da rashin nasarar da tsohon wakilin yankin Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake ya samu a wacce shari'a, hakan bai hana wa al'umma ci gaba da yaba masa kan ayyukan alheri da yake wanzar musu ba. Samun tabbacin hakan na kunshe cikin kalaman wakilin mai unguwar Bacirawa yayin rabon waɗansu kayayyakin kiwon lafiya da tsohon wakilin ya sauke a wani asibiti da ya samar a wannan unguwa.
A matsayina na wakilin mai unguwan nan Bacirawa, mun karɓi wannan kaya da Ma'aruf Mai Wake ya kawo mana. Kayayyaki ne na asibiti da ya kawo mana. Ni wakilin mai unguwa na tabbatar na a gabana gashi ina kallo, ga kayan gwaje-gwaje kala-kala, ga gwadaje, ga katifu, ga duk abin da ya dace a bamu, an bamu. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya dawo masa da kujerarsa. Muna nan mune masa addu'a, mune masa fata, muna tare da shi har abada, har abada, har abada, har abada, insha Allah ta'ala. Allah saka da alkhairi.
Wakilin Malam Rabi Bala kenan, mai unguwar Bacirawa tsallaken gabas a yankin karamar hukumar Ungogo.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lon Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.